Kina koya mishi irin abin da yarinyar da take miki, to shine kwanciyar hankalinki. Amma muddin baki ɗauki wannan shawarar tawa ba, dole ko kiga kin ga ko kin shiga tashin hankali, ba za ki taɓa iya daina lesbian ba, sai dai idan Allah ne ya ɗaura za ki daina ko kuma wannan, kun gane? Babban matsalar da muke ciki, mace matan kamar mata da miji, mace ba za ta iya samun mijinta ta ce, "Mai gida, dan Allah ni yau kaza nake so ka mun, ko kaza za mu." Shi ma ba zai iya samun ki ya ce kaza za ki mun, ko kuma taɓa min can in ji daɗi, ko taɓa min can in ji daɗi ba. A'a, burin shi mijin kawai ya zo ya bige, ya kwanta ya bacci. To ina ka ga bacci a nan gurin? Oh, ka fi so wata tana bige maka mata baka nan. Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Maza mutanenmu. Ai ba zai yiwu ba ku bari wasu suna can suna bige muku mata. Ko kuma in macen bata bi mace ba, za ta iya ta samu wani namiji a can waje, ta je yana biya mata buƙatunta. Kun gani, to laifin waye? Laifin miji ne, saboda bai zo ya biya wa matar shi buƙata ba yadda take so. Dan Allah mu kiyaye. Mu dinga zama da matanmu muna tambayan su meye suke so. Ita ma mace in tana son abu ta tambayi mijinta abun da take so, don ba kunya a tsakanin aure. In yau kuna yin sex, idan nono ke so miji ke sha miki, wane kaza cikin soyayya, dan Allah baby ka sha min nono. Idan gindin ki ke so ya sha, baby dan Allah gindina nake so ka sha. Wani mijin, ka san ma yanzu akwai maza wayayyu, sun san komai wanda za su zo su kama matansu. Saboda ni na muku wannan da mijina, mijina ba abun da bai sani ba, ko ina sha min yake yi. Muna zaman lafiya kuma ina masifan san shi. Dan ni mace bata isa ta ce ba za ta mun.
Kawai hali ne muka ɗauka muka ɗora ma kanmu, wanda mu fa ba za mu iya ba, wanda duk abin da za mu yi ba ma tuna aljannan mu. Kuma duk macen da bata bi mijinta sau da ƙafa ba, ita da aljanna sai dai ta kalla wasu matan masu rabo na zuwa cikin aljanna, amma ba wai ita ba. Miji ko ɗan abu kaɗan, me ka taɓa mun, me ka taɓa mun, bai dace ba. Don Allah ku gyara mata 'yan uwana. Ya kamata a ce idan namiji ya dawo, ya shigo cikin gida, abu na farko ya shiga ɗaki kin mai sannu, ɗauki ruwa ki bashi. Idan ya sha ya ji daɗi, sai ki kawo mai abin da ya samu. In ma babu, to wane kaza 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 kaza, ya za a yi? Shi ma zai ji daɗi, zai ji daɗin ya fita ma ya shigo hankalin shi kwance. A'a, ba in ya fita yana fargaba, in ya shigo yana sanda a waje, yana tunanin ya zai ya shigo, ya za ki karɓe shi, yana tunanin wannan. Wai mace, ke da baki fi ya miki.